Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri na tattalin gida. Shiri da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi gida, iyali da zamantakewarsu gaba ɗaya. Wannan shiri na takwas insha Allah cikin jerin shirye-shirye da aka faro, inda muka tattauna akan shi ma'anar tattalin gida ɗin, muka sake tattauna akan hanyoyin da ake bi domin tattalin gida, muka tattauna akan decision making, ɗaukan mataki, muka tattauna akan values na rayuwar ɗan adam, muka tattauna akan time management, kula da lokaci, muka sake tattauna akan yadda ake tsara shi lokaci ɗin, muka tattauna akan kashe-kashen iyali, sannan muka sake tattauna akan haƙoƙin da suka rataya akan iyali gaba ɗaya. A cikin wannan shiri muna tare da Malama Zainab Aliyu Abubakar. Malama, sannu da shigowa.
Malama.
To insha Allahu a shirin mai na yau za mu ɗaura akan haƙoƙin da suka rataya akan mahaifi. Ganin mahaifi shine jigo, shine mutum mai sai na ƙarshe a cikin iyali, shine mai gina duk yanda yake so iyali ya kasance. Su ya haƙoƙi meye da meye ne suka rataya akan shi, su waɗanne abubuwa ya kamata ya bayar a cikin wannan iyali domin ganin iyalin ya zama ingantaccen iyali, gida ya zama ingantaccen gida. Waɗanne kusakurai zai iya yi wurin waɗannan ba da waɗannan haƙoƙin? Sannan idan har an riga da an yi su, ya mutum zai yi ya amending, ya gyara, a zo kuma a tafi yadda ya dace? Malama, bismillah.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
So yan uwa, insha Allah kamar yadda malama ta gabatar, za mu yi wa juna again nasiha akan haƙoƙin da ya rataya akan uba a cikin zamantakewa na iyali. So zamantakewa na iyali, wancan satin mun yi magana sosai akan haƙoƙin da ya rataya akan dukkan ɓangarori ɗin, ma'ana kenan da mahaifi da uwa da kuma 'ya'ya, wanda muka yi bayani akan mafi girman haƙƙi shine wanda ya shafi haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana kenan kiyaye abin da Allah ya ce a yi a yi, da kuma yin tsarin gidan ya zama kan tsarin addini. Muka ce haƙƙi na biyu akwai haifuwa, haƙƙi na uku akwai tarbiyya, haƙƙi na huɗu akwai tallafi wa juna, haƙƙi na biyar akwai kiyayen juna, haƙƙi na shida akwai nuna ƙauna wa juna, sannan haƙƙi na bakwai ba wa kowa matsayin shi a inda ya dace. Haƙƙi na takwas muka ce akwai civic responsibility, shine kenan zamowa na ƙwarai a cikin al'umma baki ɗaya. To wannan haƙƙi ne wanda ya rataya akan kowa a cikin zamantakewan gida. To wannan satin kuma insha Allah za mu sake faɗin haƙƙoƙi guda takwas, manya-manyan haƙƙoƙi guda takwas da suka rataya akan shi mahaifi, wanda shi ne jigo na gida kamar yadda malama ta ce, kuma shi ne kamar wanda ake ce mai head of the family, ma'ana kenan shugaban gida. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura mishi wannan, ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura namiji akan ta mace bima faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, saboda abubuwan da ya sanya ya zamo kamar ya faddala na gefe ɗaya ne akan na ɗaya, ma'ana kenan abubuwan da shi uba yake iya yi wanda ita uwa ya Allah ba za ta iya yin su ba. To wannan yana daga cikin wannan ayan ne za mu samu abubuwa da yawa wanda ƙarƙashin su ma fassara ne insha Allah akan wannan ayan. So abu na farko shine ya zamo shine shugaba a gidan. Wannan haƙƙin shi ne ya zama shine shugaba a gidan, kada ya zama mijinta ce. Ana so namiji ya zama mijinta ce ga wajen matar shi kawai, amma ba mijinta ce a wajen iyali ba.
Ga iyali.
To akwai mazajen da zaki ga su mijinta ce ne a wajen matar, a wajen iyali. A wajen mata abin da yasa ake cewa ka zama mijinta ce ba wai ana nufin sai abin da ta faɗa ɗin ba ne ba, Hausa ne kawai. A'a, abin da ake nufi shine ya zamo kuna sauraron juna, akwai good communication, akwai me sunan shi, fahimtar juna.
Fahimtar juna tsakani.
Yawwa, yanda take so mijinta ya zama haka kake. To shine abin da ake nufi, ba ana nufin ka ba ta doka ta karya ko kuma ita ce mai ba da doka ba, a'a, ba shine ma'anar mijinta ce ba, in dai ba kuma wanda za a yi wanda ba hanyar musulunci ba.
Zamana akwai fahimta dai duk abin da za a yi na gida sai an tattauna an
Fahimta na juna, yawwa, sai an tattauna ko me za ka yi ya zama da shawaranta.
Ita za ta ji a matsayinta na uwa, a matsayinta na makusanciya gare ka, duk abin da ya faru gare ka takan so ya zama ita ce na farko a duniya da za ta san wannan. To wannan shine abin da ake nufi da wancan. Amma a yanayin gida baki ɗaya, to dole mahaifi shine head of the family, shine shugaban wannan iyali. To matuƙar zai bar haƙoƙin shi da muka faɗi na jiya, idan zaka bar haƙoƙinka to zaka zama ba kai ne shugaban gidan ba. Matukar ba za ka ci da iyalin nan yadda ya kamata ba, ba za ka kula da rayuwansu na tufafi, na education ma'ana karatu, da lafiyansu ba, to ka faɗi. Wannan shugabancin zai sauka daga kanka, zai koma kan wanda yake yin wannan. Kuma idan aka ci rashin sa'a, wanda yake yin nan koma bayan ka ne, ma'ana kenan watakila ma ba uwa ba, watakila kawunnai. To fa daraja da mutunci da ɗaukakan uba zai sauka gaba ɗaya. Shi yasa zaki ga yara ba sa nuna tausayawa, ba sa nuna girmamawa ga ubansu matuƙar baya sauke haƙoƙi, musamman haƙoƙin da suka shafi wayannan abubuwan da na irga. Domin shi iyali yana ɗoruwa ne akan abubuwan buƙatuwan gidan, misali na ci, na sha, na tufafi da wajen zama. Shine abu na farko. Abu na biyu shine emotional, ma'ana kenan abun da yake da alaƙa da protection, abun da yake da alaƙa da tattalawa, kula da juna. To wannan duka haƙƙi ne na uba ya zama shine tsayayye a kai. Ko da kuwa kana da ayyuka da yawan da ba ka iya zama a gida, to haƙƙinka ne ka sa ido ka tabbatar da cewa daga waya zuwa aike, zuwa yawan tambayoyi, zuwa in ka zo ka samu lokacin a zauna ɗin. To lalle lalle dole haƙƙin uba ne ya maintain, ma'ana ya tabbatar da cewa shi ne mafi mafaɗi a gidan. To matuƙar wannan ya faɗi, to iyali tarbiyyanta gaba ɗaya zai faɗi. Abu na biyu shine tattalin arziki. Tattalin arzikin nan ko a cikin iyali akwai wanda ya fi ka, ta iya yiwuwa ma matan ta fi ka arziki, amma fa duk wani abun da ya shafi abun kuɗi to haƙƙinka ne ka yi shi. Idan ka bar wannan haƙƙin, yana durguza gida, yana zubar da gida baki ɗaya. Saboda haka martaba da darajanka yana yiwuwa ne idan kana i da iya abun da Allah ya maka. Akwai wanda zaki ga ya fi ƙarfin yayi abun, musamman irin kaman karatu. Zaki ga mutum ya fi ƙarfin a ce ba zai iya biyan wannan kuɗin makarantar ba ma, sai ki ga ya gaza. Saboda yana ganin ɗan uwan matar za su yi, ko kuma matar za ta iya yi tana aiki ko tana karatu. So mun ci sa'a, mun ci rashin sa'a mata da yawa akan wannan kasuwanci da yanzu muke yi da aiki da ake. Da ba iyayenmu na da ba sa yi, amma za ki ga duk namiji shi yake ɗaukan wayannan ɗawainiyoyi, kuma suna zaune a gida, kuma yaran sun yi makaranta sun zama professors. Amma yanzu za ka ga da yawan wayannan ayyukan kamar maza da yawa masu ƙoƙari yanzu su ne ko su biya school fees, ke ki ci gaba da sauran, daga kai yaran makaranta, daga tufafi, daga littattafai, duka ya koma kanki. Amma da yawan maza ba sa iya ɗaukan ɗawainiyan finance, ma'ana kenan abin da ya shafi tattalin arziki baki ɗaya. To matuƙar kuma ba a samu tattalin arziki ya zama ƙarƙashin uba ba, to darajar uba a wannan gidan zai zube. To wannan yana daga ciki. Hakkin uba ne a cikin abubuwan da muka faɗa a baya wancan satin na support, ma'ana kenan ba da support wa juna. To wancan lokacin mun ce haƙƙi ne na juna, kowa ya supporting juna, amma mafi girman support shine uba. Ita uwa ta dogara da shi, ‘ya'ya sun dogara da shi, kila yana da mahaifiya da ƙanne, duka da shi aka dogara.
Ta dogara da shi.
Kun ga kenan shi wannan support ɗin yana da kyau shi uba ya san cewa matuƙar bai ba da shi ba, to iyali ba za ta tashi daidai ba. Kuma da yawan abubuwan na haƙoƙin nan da muke faɗi, matuƙar suka samu matsala, to tarbiyya baki ɗaya ne ya samu matsala. Saboda haka yana daga cikin haƙƙin uba ya tabbatar da cewa ya ba da kulawa da support na wannan gidan yanda ya kamata. Duk wani abun da ake buƙata a gidan ya zama shine mai samar da shi, na ƙarfi ne, na kuɗi ne, na lafiya ne, to duk wannan haƙƙi ne akan shi. Abu na huɗu, haƙƙin uba ne ya tabbatar da discipline, tarbiyyan gidan. Kowa yana bin umarni yanda ya kamata, kowa yana yin abun da ya dace, shine discipline. Idan mutum baya yin abun da ya dace, haƙƙin uba ne ya dawo da mutum kan hanya. Idan uba yana kallon abu ba daidai ba ya yi shiru, to duka musamman ga ɗan fari ko ɗa na biyu, to duka 'ya'yan da za a haifa a bayan su da haka za su tashi. Saboda haka discipline dole uba shi karan kanshi sai ya samu discipline ɗin, kafin ya iya bayarwa.
Kafin ya iya gane
Sannan na biyu kuma, don ba za ka iya ba da abin da baka da shi ba.
baka da shi.
Sannan muƙaddara kai baka yi karatun da ya kamata ka gamsu da discipline ɗinka ba. Don mafi aƙalli da yawan mutane sun yarda da discipline ɗinsu ko da ba daidai ba ne ba. To muƙaddara kai kana da wannan tunanin baka yarda da nakan ba. To mafi aƙallin abun da ya kamata kai shine ka nemi ilimi akan abu. Ba a gazawa a wajen neman ilimi. Kuma shi discipline abu ne na ɗabi'a, baya da alaƙa da ilimi. So ko da mutum bai karantu ba, inda yana da ɗabi'a na ƙwarai, to zai iya ba da ɗabi'a na ƙwarai.
Sosai.
Abu na biyar, ilimi. Yana daga cikin haƙƙin uba ya tabbatar da ilimin gidan ya samu. Tun ita mahaifiya, haƙƙin shi ne ya tabbatar da cewa matar shi ya bata ilimin da ya dace daga na zamani da na addini. Matuƙar ya ƙi ya yi ba da wannan, to ya sani cewa abun da yake yin nan indirectly yana dawowa kan 'ya'yan shi. Da yawan maza sukan gaza a wannan. Wani namijin zai iya ba da daman mace ta samu ilimi na addini, amma ba zai ba ta daman ta samu ilimi na boko ba. Illar kuma shine duniyar ta riga ta waye, duniyar ta riga ta zama dole sai da boko rayuwa yake ci gaba. To idan boko ba uwa ba ta iya ba, da yawan homework tun daga nursery ba uba yake yi ba, ba su da lokaci, uwa ke yi. Sai ki ga da yawan uwaye, za ki ga a normal irin middle class makaranti namu na private, za ki ga uwa ita ke da ɗaukan alhakin yawancin homework da za ki ba yaro. Yaro za ki ga tirin tirin yana samun excellent a nursery 1, nursery 2, nursery 3, wani ma har primary 1. Inda muke gane mahaifiyar shi bata wuce ilimin secondary ba shine da yaro ya zo primary 2 sai ki ga ilimin shi ya ragu. To sai muka fahimci ba ilimin ke raguwa ba, kulawa da ilimin ne yake raguwa. Wani uban zaki ga in ya fahimci hakan yakan zo ya biya kuɗin a mishi lesson a ƙara wa yaron karatu kenan daban. Amma wani ba zai ma fahimci wannan ba, sai ki ga bara a hankalta ba, sai ki ga yayi illa ga yaron. Saboda haka haƙƙin ilimi yana hannun yara ta ne a hannun uba. Ko da ko uwar tana da ilimi, tunda dole yanzu karatun ba zai zama uwa ce take ba da ilimi a gida ba. Dole ko za ta bayar, za ta taimaka ne kawai, amma ilimin na baki ɗaya a waje yake, ma'ana a makaranta yake. Saboda haka kai haƙƙinka shine ka tabbatar da karatun shi na ilimi ɗin nan daga makaranta zuwa gida ya tabbatu yadda ya kamata. Wannan haƙƙi ne na uba. Haƙƙi na shida shine family relationship, kenan yanda zamantakewan gidan zai kasance.
Zamantakewa.
Haƙƙi ne na uba ya tabbatar da zamantakewan gidan ya yi ƙoƙarin kada ya bari gaba ya wanzu a ciki. Kamar yadda muka yi ta ba da misali a haƙoƙin da suka rataya a baya na cewa affection yana da matuƙar muhimmanci, so da ƙauna da ake nuna wa juna yana da matuƙar muhimmanci. Idan yanda kake kula da mahaifiya bai yi kyau ba, bai yi tsari ba, to idan ta haifi 'ya'ya haka za ta rinƙa ganin ka. Yaran nan za su rinƙa ganin ka a matsayin abokanan gabansu, haka 'yan uwansu idan suka taso. Saboda haka zamantakewa na iyali baki ɗaya yanda zai ci gaba shine idan mahaifi ya zama yana tsaye. Dole ya zama yana tsaye, dole idan ya ga abun da ba daidai ba ya gyara, idan ya ga abun da yake daidai ya tabbatar da daidan ne don a ci gaba. Sannan dole ya ba da tsari, ko da shi bai san tsarin ba, ya je ya nemi ilimi a gaya mishi ya ake yin tsari kam gidanka ya zama yanda kake so. Ko ka tura matar ita ta je makaranta ko islamiyya ko wani boko yanda za su samu tsarin da idan da a ce za a bi wannan tsarin, family relationship ma'ana zamantakewan gidan zai zama ya yi kyau. Abu na bakwai, haƙƙin uba ne ya zama shi ɗin role model ne. Ma'ana kenan shi ɗin ya zama abun koyi. Matuƙar uba bai zama abun koyi ba, kullum ya shigo a tsume, yara suna wasa sun gan shi duk kowa ya shi ma ya tsume. To kin ga kenan da wannan tunanin za a tashi. Shi kullum a tsume, 'ya'yansu za su zamo haka. Sannan idan shi bai yayin abun da yake mai kyau, uba ne zaki zo ki samu a gida, ko uba da uwa, ko uwa ko uban, an zauna a matsayin role model duka ana kallon TV. Idan kika kalli me ake kallo a TV sai kiga su kansu wanda suka shirya TV sun ce kada ɗan shekara sha kaza ya gani, amma za ki ga ɗan shekara 2 da 3 suna kallo. Yaro yana shan nono, idan ya an kunna TV nan zai cire nonon ya juya ya fara kallon TV. Ba kya tunanin cewa psychologically, ma'ana a hankalce, yaron yana fahimtar wani abu? So kada mu rena shekaru, za mu zo mu yi a matakan tarbiyya. Kada mu rena shekaru a wajen tarbiyya. Saboda haka abun da ya kamata a yi akan maganar model shine kai karan kanka ka siffantu da yanda kake so ɗanka ya zama. Ba zai yiwu ka ce kai ɗin Kana so ɗanka ya zama hafizi, kai kuma baka kama hanyar tafiya hafizanci ba.
Sosai.
Ba zai ka ce ɗanka ya zama na ƙwarai, kai ɗin ba na ƙwarai ba. Shi yasa aka ce da uwa da uba duka a haɗu in za a yi aure, a auri waɗanda suka dace. Dalilin yin wannan shine a samar da wanda ya dace. So wannan shine daga ciki. Sannan abu na takwas shine uba ya kamata ya siffantu da cewa dole ya san shi ɗin good citizen ne, mutumin ƙwarai na cikin al'umma. Idan shi ba mutumin ƙwarai ba ne cikin al'umma, bayan da za a yi a ce yana tsammanin 'ya'yan shi masu taso su zamo mutanen ƙwarai a cikin al'umma.
Sosai.
Saboda haka kasancewan uba ya zamo a cikin mutane na ƙwarai ko kuma mutumin ƙwarai yakan taimaka wa 'ya'yan shi su masu taso su zamo. Domin duk uban da watakila a unguwa shi kaɗai yake hulɗan shi, baya kula kowa, baya gaisa da kowa, to 'ya'yan ma idan suka tashi haka za su zamo.
Sosai.
Sannan duk wani abun da kai kake yi haka yaron ka zai yi. Saboda haka dole ka zamo ɗan ƙasa na ƙwarai. Kada ka zamo mai shaye-shaye, kada ka zamo ɗan ta'adda, kada ka zamo mai sace-sace, kada ka zamo mazinaci. Duka wayannan abubuwa da wanda suka yi kama da wannan yana da alaƙa da tarbiyyar da zaka ba ɗanka. Duk abun da ka yi, ji Bahaushe, kai ma za a maka. In ka girbi mai in ɗanta ya rarrafe.
Barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe.
Sannan kuma duk abun da ka girba, ka shuka shi za ka girba.
Ka shuka shi za ka girba.
Saboda haka mu sani cewa being good citizen, ma'ana kenan ka zamo ɗan ƙasa na ƙwarai, yana da matuƙar tasiri kuma yana zamowa haƙƙi na wajibi a kanka. Sannan abu na ƙarshe da zan ƙara jaddada akan maganar support shine ciyarwa da shayarwa wanda suke primary haƙoƙi akan uba. To wa'innan dole kai ne za ka samar da shi. Kada ka ji a ranka na batta ta je ta yi aiki, ita za ta ciyar da kanta. Wallahi akwai auren da malama aka kawo mana kes ɗin shi. Matar ta zo ta kawo ƙaran mijin, amarya ce, watanni da yin auren, sai kawai da garanta ya ƙare. Gara su ne wannan kayan da ake kawowa uban amarya yake taimakawa wajen kai 'yar shi.
Kayan da uban amarya, dangin mata dai.
Gara na ƙarewa sai ya tara su da ita da kishiyar. Kar ki.